Wata sabuwa. Tsaya ka ji yadda ake ta ƙara samun bayanai dangane da fitar bidiyon wannan yarinyar, wato Halima. Inda mutane da dama ke ta ƙara Allah wadai dangane da fitar wannan bidiyon nata. A yayin da wasu kuma ke ganin wannan shine ƙaddararta. Ga bidiyon nan za mu sa muku don ku ji abin da ake cewa da kunnen ku, ku da ku biyo mu akan wannan tashar tamu. Za ku ji cikakken bayanin abin da ke faruwa dangane da wannan yarinyar sakamakon fitar bidiyon tsiraicinta.
Wato tashi na na shiga social media din nan, sai nake cin karo da hotunan wannan yarinyar gata. Hotunan da sun yi viral sosai a social media. Da na ci gaba da scrolling, sai na coming across one of her video da take having sex da wani koma waye, I don't know. Amma dai an ce wannan yaron gashi nan, shi kuma da na kafe muku shine wanda ya saka bidiyon nata, shine wanda ya saki bidiyon nata a social media. Na farko, nasihar da zan yi shine, wato mata da yawa suna wannan gangancin da sakakin, domin wasu da yawa da saninsu ake yin bidiyo din. Soyayya ta yi daɗi, ana cikin shagali, sai a dinga irin ɗaukar bidiyon nan da wasa da waye da waye. Na rantse da girman zatin Allah, duk namijin da ya ɗau bidiyon ki kuna cikin wannan situation din, to wallahi ki sani cewa na farko yana da manufa na ɗaukan wannan bidiyon, na biyu ba zai taɓa goge shi ba, kuma na uku wallahi sai an cimma wannan gabar da sai ya tona miki asiri, sai ya tozarta ki, sai ya wulakanta ki, sai ya kunyata ki. Saboda ai babu ma dalilin ma yin bidiyo misali. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da har ku ba ku ji tsoron Allah da ya halicce ku ba, kuka je kuka afka wannan ta'asar, to me kuma ya saura? Ai daman shi hukunci na irin wannan barnar dole sai ya zo a form guda biyu, in two forms. Dole sai ya zo, ko ki girba a duniya da lahira, ko kuma Allah ya barka kai ta shagalinka a nan duniya din. Wallahi in baka tuba ba, za ka je ka samu Allah sai ya maka hukunci na abin da ka aikata din. To kin ga ke watakila wannan ya zama miki sanadi da izina, is a lesson, great lesson to you, na da zaki tubar mu Allah Subhanahu wata'ala. Yanzu ya zubar miki da mutunci, ya zubar miki da mutuncin iyayenki, ya zubar da mutuncin yan uwanki, ya zubar da mutuncin gabaki ɗaya ahalinki. Yanzu duk inda babanki ya shiga idan yana raye, za a kalle shi a ce yarka kaza, ga bidiyon ta nan yana yawo na zina a kafafen sadarwa. Idan yayyanki da kannanki suka fita cikin abokanai, cikin al'umma, za a yi amfani da wannan bidiyo din a ci mutuncinsu. Idan mahaifiyarki ta fita, za a yi amfani da wannan bidiyon a ci mutuncinta. Hatta ƙawayenki ba su tsira ba, sai an ce ƙawarsu kaza, balantana kuma ke kanki. Saboda haka wannan abin ba wai ke kaɗai kika zubar wa da mutunci ba, a'a, har dukkanin wanda ya san ki a duniya kin zubar da mutuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malam, idan aka ce kar a yi abu a musulunci, to gane akwai wato abubuwa da yawa da za su biyo wannan aikata abin da kai da aka ce kar ka aikata shi ba abu ne mai kyau ba. Yanzu to bari in gaya miki the worst part of it: hatta 'ya'yan da zaki haifa a nan gaba, kin ga ba su zo duniya ba, to idan sun zo din, ko nan da shekara nawa ne, wannan abin ba zai taɓa gogewa ba, sai an ci mutuncin 'ya'yanki da.